الرحمن الرحيم. قالت رسلهم: أفي الله شك فاطر السماوات والأرض، يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا: إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا، فأتونا بسلطان مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يومنا 9 ga watan Ramadan, wanda ya dace da 27 ga watan biyu miladiya, shekara ta 2026. Za mu ci gaba da mudarasa a wannan sura mai albarka, suratu Ibrahim, inda malam ya karanta mana aya ta 10. Nan ne muka tsaya cikin karatu a jiya. Kafin wannan aya ta 9, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labari na al'ummomi, yadda manzanninsu suka yi fama da su. Allah ya ba da labari: alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, alam ya'tikum naba'ul ladina min qablikum, shin labari bai zo muku ba na waɗanda suke gabaninku? Qaumi Nuhin, mutanen annabi Nuh, wa Adin wa Thamud, da Adawa da Samudawa, wallazina min ba'dihim, da waɗanda ke bayan su, la ya'lamuhum illa Allah, waɗanda babu wanda ya san adadin wannan ƙarni ƙarni da Allah yake aiko manzanni cikin bayinsa sai Allah shi kadai ya sani. Ja'atum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da wato shaida da shiriya daga Allah da hujjoji. Faraddu aydiyahum fi afwahihim, amma sai suka yi tawaye, suka mayar da hannayensu akan bakunansu. Wa qalu, suka ce, inna kafarna bima ursiltum bihi, suka ga manzannin nasu cewa lalle su sun kafirce da abin da manzannin suka zo da shi. Wa inna lafi shakkin mimma tad'unana ilayhi murib, suka ce wa manzannin su suna ma kokonto game da abin da suka zo musu da shi, suna cikin wato riba, shine shakku da kokonto. Ma'ana suka yi tawaye, suka ƙibin abin da manzanni suka zo da shi daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ba mu labarin irin abin da ya gudana na mai da magana tsakanin manzannin da kuma mutanensu. Ita ce aya da malai karanta, aya ta 10. Qalat rusuluhum, waɗancan kafirai suna cewa suna kokonto game da cewa shin abin da aka kira su zuwa gare shi na bauta Allah shi kadai gaskiya ne? Manzannin suke kiransu zuwa ga tauhidi, zuwa ga da'a, suka ce suna kokwanton wannan. Qalat rusuluhum, sai manzanni suke gaya waɗannan mutanen, manzannin nasu suke gaya musu, afillahi shakkun, yanzu akwai kokonto a cikin al'amari na kadaita Allah da bauta, na cewa a zo a bauta wa Allah, fatiris samawati wal ard, Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, shi aka ce ku zo ku bauta wa, har kuna cewa akwai kokonto a cikin wannan al'amari? Ma'ana kaifa yutasawwaru zalika, ta yaya ma za a suranta cewa kiran da ake muku zuwa ga bauta Allah shi ɗaya abin kokonto ne a ciki, alhali kun yarda da cewa Allah gaskiya ne, kun san akwai wanda ya halicci dukkan waɗannan halitta ɗin? Domin fitra ma tana tabbatar da samuwar Allah. Fitra shine abin da Allah ya sanya a cikin bayinsa, wato ‘yan adam, na jin cewa akwai Allah. Babu wani ɗan adam face akwai wannan fitra tare da shi, da wannan ake haihuwarsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra, duk abin haihuwa ana haihuwarsa da wannan fitra. Saboda haka abu ne wanda yake tabbatacce a cikin zukatan bayi jin cewa akwai Allah. Bayan haka kuma ga shaida nan, an wato shaida kauniya wacce take Allah ya yanke hanzari ga bayi, shine waɗannan halittun da suke duniya da yadda al'amuran suke gudana. Lalle dukkan mai hankali ya san cewa akwai wanda ya halicci waɗannan halittu, domin ba za su kasance haka kawai ba. Sannan al'amarin halittu mai ban mamaki yana nuna ƙudura da iko na mai halittarsu.
Shine suke cewa da su fatiris samawati wal ard, Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, ya kage halittar su daga babu, shin har akwai wanda zai yi kokonto game da al'amarinsa? Yad'ukum, Allah ta'ala da yake kiran ku liyaghfira lakum, cewa ku yi imani, ma'ana ku daina shirka, ku yi aiki na ƙwarai domin ya gafarta muku min zunubikum, daga zanubanku, wa yu'akhkhirakum, kuma yayi muku jinkiri ila ajalin musamma, zuwa ga wani ajali, lokaci abin kididdigewa, abin ambato, ai ila waqtin muayyan inda Allah ta'ala, zuwa ga lokacin da Allah ya ɗeba kowace halitta na rayuwa a wannan bayan ƙasar. Saboda haka manzannin suke gaya wa mutanen su cewa Allah da muka ce ku bauta wa shine dai wannan da ya halicci sammai da ƙasa, kuma shine wanda wato yake kiran ku cewa ku zo ku yi imani domin ya yafe muku zunubanku, kuma ya jinkirta muku zuwa ga lokacin da yake abin ambato, ma'ana ajalinku in ya cika ku koma zuwa gare shi, kuma ya muku hisabi. Wanda ya wa Allah da'a, Allah ya bashi gidan aljanna, wanda kuma yayi shirka yayi sabo, Allah ya sanya shi a gidan wuta. Shine ajalin musamma din, ma'ana lokaci abin kayyadewa, shine ajalin da Allah ya ɗeba kowane bawa ya rayu a ciki kuma ya koma zuwa ga Allah. Sannan sai Allah yake ba da labarin amsar da su waɗannan mutanen suka mayar ga manzanninsu. Qalu, abin da suke cewa na farko suka ce in antum illa basharun mithluna, ta yaya za mu yarda da ku, mu yarda da maganar ku, alhali ku mutane ne irin mu? Ai ma antum fi surati wal hay'ati illa basharun, ma'ana ku gashi halitta ku mutane ne, mun san asalin ku cewa ku tare da mu kuke, mithluna irin mu, kuna ce kuna sha. Ma'ana suna ganin ba su da bambanci da manzannin wajen ɗabi'a ta ɗan adamtaka. Wannan yana cikin abin da suka yi inkari, ma'ana suka yi raddi cewa ba za su yi imani ba saboda ai manzannin Allah ya aiko mutane ne. To amma Allah ya bayyana hikima na aiko mutane manzanni shine domin su iya mu'amala da ƴan uwansu mutane. Walau ja'alnahu malakan, ya ce la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Da Allah zai aiko manzo ga mutane ya zanto mala'ika ne, sai dai ya zo a sura ta mutane. Saboda in mala'ika ya zo a surarsa, ta ya za a iya mu'amala da shi, ya yi wa mutane wa'azi ga yadda Allah ya halicce shi, ba irin ta ɗan adam ba halittarsa. To kaga Allah yana da hikima ya aiko mutane domin ya zama sun iya mu'amala da ƴan uwansu, sun musu bayani da irin yaren da suke ganewa da kuma ɗabi'arsu ta yadda za su iya fahimtar su. To abin da suke inkari na farko shine cewa manzannin mutane ne. Suna inkarin ba za su yi imani ba cewa manzannin mutane ne. Abu na biyu suka ce turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kun zo ne dan ku kawar da mu, ku tare mu gabarin bautar abin da muka tadda iyayenmu suna yi, ma'ana hanyar da iyayen suke kai, suna ganin manzannin sun zo ne su kawar da su daga wannan hanya. Saboda haka ba za su yi imani da manzannin ba, su sun tsaya akan abin da suka tadda iyayensu akai. Sannan abu na uku suka ce fatuna bi sultanin mubin, kuma dai muna so in har za mu yi imani da ku, kuna cewa ku manzannin Allah ne, ku zo mana da hujja mabayyaniya, ku zo da wata ayar da za ta nuna cewa daga Allah kuke, ma'ana ku zo mana da mu'jiza, wani abin da yake shaida ce cewa daga Allah kuke, tunda manzannin Allah, Allah yana ba su mu'jiza, abin da yake gagarar bayi irinsa. Saboda haka abu uku suka mai musu da martani da shi. Na farko cewa ai mutane ne ku irin mu, saboda haka me bambancin ku da mu? Ɗaya kenan. Na biyu suka ce kawai so kuke ku hana mu bin hanyar iyayenmu, ku kawar da mu ga barin asalin abin da muka tadda iyaye kai. Na uku suka ce in ma za mu yi imani ku kama na shaida, fatuna bi sultanin mubin, ay bi burhanin zahirin wa hujja wadiha, da hujja mabayyaniya wadda in mun gani za mu yarda cewa daga Allah kuke, Allah ne ya aiko. Manzanni suka ce gaba da yi musu bayani, qalat lahum.
قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah ta'ala yake ba da labarin abin da manzannin suka mayar musu da amsa cewa qalat lahum rusuluhum, manzanni suke gaya wa mutanen nasu cewa in nahnu illa basharun mislukum. Gaskiya ne, ma'ana suka amsa musu abubuwan da suka faɗa, suka mayar musu da amsa cewa abu na farko, eh lalle mu mutane ne irin ku, in nahnu illa basharun mislukum, mutane ne irin ku tabbas. Sai dai kuma al'amarin yadda yake shine walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadi. Allah yana yin baiwa zaɓi ga wanda ya ga dama a cikin bayansa, yana zaɓa ya aiko shi a matsayin manzo. Kuma Allah yana aiko manzo ne daga cikin mutanen da ya tashi a cikinsu, ma'ana irin jinsin mutanen, kuma ya zo musu da irin yaren da suke fahimta. Saboda haka al'amarin cewa mu mutane ne, ai eh mutane ne, amma kuma Allah ya zaɓe mu, domin ita wato annabta ko manzanci zaɓi ne na Allah. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Zaɓin na Allah ne, ba ko kuke zaɓa ba, Allah ne yake zaɓa cikin bayansa wanda ya ga dama. Saboda haka annabta ba wai magana ce ta cewa ko wanda yafi kowa kaza ba, a'a, zaɓin da Allah ya ga dama shi yake yi. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne kasancewar mu mutane ne irin Allah ne ya zaɓe mu kuma ya aiko mu zuwa gare ku. Sannan kuma kasancewar kuna neman aya, to mu ai dama manzanni sunan mu, an aiko mu mu gaya muku ne, al'amari kuma a hannun Allah yake. Wa ma kana lana an natiyakum bi sultanin illa bi idnillah. Ayar da kuke cewa mu ba mu da iko mu kawo muku sai da izinin Allah. In Allah ya ga dama shine zai ba mu abin da za mu nuna muku na matsayin shaida, ma'ana mu'jiza. Amma mu ba mu iya ƙagota daga kanmu, mu'jiza ta Allah ce, shi yake hukuntawa, sannan kuma ya nuna muku abin da ya so na aya cikin ayoyinsa. In kuma ya ga dama sai ya nuna muku abin da kuke nema din. In kuma ya ga dama sai ya kawo ayar da za ta tabbatar da shaida cewa manzo ne daga Allah, shi wannan manzo din, ko da ba irin wanda su suka nema ba, ko da ba irin yadda wanda suka nema ba. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Manzannin suka ci gaba da cewa ga Allah ne masu tawakkali mummune suke dogara. Ga Allah ne mummune suke dogara. Ma'ana ba za mu daina wannan wa'azin da muke yi da kiran ku zuwa ga hanyar gaskiya ba, ko mun dogara ga Allah, mun dogara ga Allah. Duk abin da zai faru mu Allah ne madogaran mu. Wa ma lana alla natawakkala.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Suka ci gaba da bayanin cewa wa ma lana alla natawakkala ala Allah, me ke gare mu, ma'ana me zai hana mu dogara ga Allah, mu ci gaba da dogara da Allah, dama gare shi muka dogara. Wa kad hadana subulana, alhali kuma Allah ya shiryar da mu tafarkin mu na shiriya. Wal hal annahu ta'ala arshada kullam minna sabilahu wa minhajahu, Allah ya shiryar da kowane daga cikin mu hanyar da zai bi. Mu Allah ya dora mu akan hanya ta shiriya. Saboda haka mun dogara ga Allah, kuma ba za mu daina abin da muke kai ba. Fadin su cewa sun dogara ga Allah, suna bayyana wa mutanen ne cewa za mu ci gaba da yin wa'azi da kiran ku zuwa ga hanya ta shari'a. In kun yi imani wannan amfanin ku ne, idan kuma kuka yi tawaye ko yi imani shi ma dai ku ne za ku ga natija sakamakon abin da kuka aikata. Mu dai mun dogara ga Allah. Suka ce wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Wannan kuma yana ƙara fito da ma'anar tawakkalin, cewa mutanen suna ƙoƙarin cutar da waɗannan manzanni da mabiyansu. Saboda haka suka ce wala nasbiranna, lalle tabbas wallahi za mu ci gaba da haƙuri ala ma azaitumuna, akan abin da kuke cutar da mu da shi. Ma'ana mutanen ba iya magana suke ba, a hadda yin mu'amala ta cutarwa ga manzannin da kuma mabiyansu. Saboda haka suke gaya musu cewa za su ci gaba da haƙuri akan abin da suke musu na cutarwa. Wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma ga Allah ne masu dogaro za su dogara. Dama dai duk wanda yake son ya samu madogara wacce zai samu mafaka shine ya dogara ga Allah subhanahu wataala, domin Allah zai isar masa dukkan wani wanda zai cutar da shi, Allah zai bashi kariya da kuma tsari. Amma duk wanda ya dogara ga wani ba Allah ba, tabbas babu wanda zai iya tsare shi Ya kare shi in ba Allah ba shi kadai subhanahu wataala. Saboda haka suke bayyana musu cewa ga Allah kadai muka dogara, kuma gare shi dukkan masu dogara suke dogara, waɗanda suke neman wato madogarar ta zama musu ta ba su duk abin da suke buƙata na kariya, yadda babu wanda zai iya cutar da su. Saboda haka suka maida al'amarin su ga Allah subhanahu wataala. Ibn al-Jawzi ya ce wa innama nassa ala hadha wa amsalihi ala nabiyyina. Allah ta'ala yana ba wa manzan Allah ne labari sallallahu alaihi wasallama da abin da ya gabata na manzannin baya, liyaqtadiya biman qablahu fi sabri. Dama Allah ya gaya masa ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah ya gaya manzan Allah yayi haƙuri irin yadda ulul azmi manzanni manya manya na baya suka yi haƙuri. To nan Allah yana bashi labari irin a yadda manzannin suka yi haƙuri da abin da ya same su daga mutanensu na cutarwa, ko dai wajen cutarwa ta baki wajen magana, ko kuma cutarwa ma a jikinsu da kuma wato mutuncinsu, cutarwa ga iyalansu da makamantan da mabiyansu da makamantan shi. Saboda haka Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa irin yadda suke cutar da kai, ai na baya ma haka abin ya kasance. Kaga labari ake bashi dan a ƙara masa juriya da haƙuri, ya ci gaba da wa'azi irin yadda na baya su ma sun gamu da wannan kalubalen, amma suka yi haƙuri suka ci gaba da tsayawa akan gaskiya da kuma kira zuwa gaskiya. Allah ta'ala ya ce wa qala allazina kafaru.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan yayi bayanin abin da ya gudana na magana tsakanin manzanni da mutanensu, irin yadda suka dinga jidali, su mutanen suna wato mayar da magana ga manzannin, sai Allah yake ba mu labari wa qala alladhina kafaru li rusulihim. A ƙarshe su waɗannan kafirai abin da suke gaya wa manzanninsu shine dai abin da aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa za su fidda shi daga Makka, dan a sake nuna masa cewa dama haka al'amarin yake. Idan suka masu manzanni suka zo suna wa'azi ko masu wa'azi suna wa'azi, to mutane bayan jayayya a ƙarshe dai abin da yake kasancewa shine ƙoƙarin fidda su daga gari. Wa qala alladhina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirta sai suke cewa li rusulihim ga manzanninsu, lanukhrijannakum min ardina, lalle wallahi sai mun fidda ku daga wannan ƙasar, daga wannan ƙasar tamu, amin madinatina wa diyarina, a in garuruwan mu sai mun fidda ku, sai dai ku je wani wajen. Aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma in dai za ku zauna a cikin mu ku bi irin hanyar mu, ku dawo irin hanyar mu ku bi ta, in kun yi haka shine za mu zauna lafiya. Tunda ai manzannin sun ce za su ci gaba da wa'azi, za su yi haƙuri, to kenan ba za a daina abin da ake ba. Su kuma ba su yadda ba su waɗancan kafira. Saboda haka suke gaya wa manzannin cewa da ku da mabiyanku ko dai mu fidda ku daga garin da kuke, tunda ba za ku daina wa'azin ba, ko kuma ku dawo zuwa ga addininmu. Aw la ta'udunna fi millatina. Malaki cewa hada kulluhu tasliyatan lin nabiy sallallahu alaihi wasallama liyasbira ala adal mushrikin. Duk wannan Allah ta'ala yana tasliya, ma'ana yana rarrashi ga manzo sallallahu alaihi wasallama, yana bashi labarin abin da ya gudana a baya, saboda shi ma irin yanayin da ya samu kansa a ciki kenan, kamar yadda Allah ya ba da labari mutanen Makka suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Haka dama suka Allah ya ba da labari abin da suka aikata kenan, suna makirci su kafiran Makka. Liyuthbituka, ko dai su daure ka, su hana ka ma fita ko ina, ka daina wa'azi, aw yaqtuluka, ko su kashe ka kenan a huta da kai, a fadar su kenan, aw yukhrijuka, ko su fidda kai daga gari. Ma'ana dai ba za su yadda a ci gaba da wa'azi da faɗar gaskiya ba, sai sun hana ta kowace hanya. Amma Allah yana mayar musu da makircin, wa yamkuruna wa yamkurullah. Allah yana mayar musu da makircin su, da abin da suke kulla Allah yana gani, kuma.
Kuma yana sanar da manzansa alaihi salatu wassalam. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafificin wanda yake shirya wato dabara ga masu aikata irin wannan makirci. Kuma haka mutanen annabawan baya suka faɗa. Ga mutanen Annabi Shu'aib me suka ce da shi? Cewa suka yi, lanukhrijannaka ya Shu'aib walladhina amanu ma'aka min qaryatina. Lalle kai Shu'aibu, lalle wallahi sai mun hudda kai da kai da mabiyanka daga wannan garin. Ma'ana ba za su yarda a ci gaba da wa'azi ko kuma da bautawa Allah shi kadai ba. Haka kuma mutanen Annabi Lut suka ce da Annabi Lut, akhriju ala Lut min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Ma'ana dai haka sunnat take, duk wanda zai kira zuwa ga gaskiya ko cewa a gyara, to yana fuskantar wannan kalubalen, ko dai a ce za a kashe shi, ko kuma a ce dama ɗaure wannan abu ne wanda yake an saba da shi. Duk mutanen da suke mutanen kirki ba a ƙyale su, sai a ce a ɓoye su, a ɗaure su, ko kuma a kashe su baki ɗaya, ko kuma a ce su bar garin, a fidda su da ƙarfi daga garin da suke. Saboda me? Su waɗancan waɗanda ba sa son gaskiya, idan suka ga ba su da hujja, to iya wannan ita ce abin da za su riko da shi, shine abin da za su riko da shi. Sannan faɗin Allah ta'ala, aw la ta'udunna fi millatina, ko ku dawo cikin addininmu. Nan ada ba yana nufin ku dawo kan abin da da kuke kai ba, ba shi yake nufi ba. Ba wai dawowa daga abin da da suna yi suka daina ba su dawo, a'a, ba haka yake nufi ba. Nan ada yana nufin sara ne, ko ku zamo irin mu, tunda dama mara gaskiya haka yake. To kai in ba za ka daina kaza ba, to sai dai ka yi irin abin da muke yi in kana so mu zauna da kai. To haka maɓannata suke, ba sa so su ga mutane sun zama mutanen kirki. In dai ba za a yi abin da suke kai na barna ba, sai ga ya dame su. Ko da ko ka riƙe bakin ka ce a ni ban da ni ba zan yi ba. Kamar yadda wani dan uwa yake ba da labari, mutumin kirki, yana aiki ne a wata ma'aikata a nan ƙasar ta abin da ake cewa audit, irin binciken nan. Ana tura su je su yi bincike a ma'aikatu. Za su je idan misali gwamnati ta kawo kaya ko za a yi bincike a wani abin nan, za su je. To bisa al'adar 'yan Najeriya, an je sai an ba da wannan cin hanci. Shi ba cewa ya kar a ci hancin ba fa, cewa yi shi kawai cewa yi ni ba na buƙata. An sun je da abokan aiki sai ce to ku in kun karɓa, ni ba na so. Shi ba zai abin, amma sai saboda su ba sa so ya zama su ne suke rashin gaskiyar, sai su karɓa har da sunansa, sai su sa masa account ɗinsa. To shi ne damuwarsa, shine tunda su sun san suna kan barna, dama al'ada mabarnaci ba ya so ya zamo shi kadai a barna, sai ya nemi abokin tafiya. To kaga irin wannan wato shine abin da suke cewa, ko ku yi irin abin da muke yi, ko kuma to za mu ga yadda za mu yi maganin ku. Kuma wannan abin da yake faruwa kenan. So da dama waɗanda suke son su yi gaskiya suna cikin damuwa ƙwarai da gaske a wannan ƙasa. Ba ce a kai fa ka siya abin da suke kai, a'a, kai ba ruwan ce a kai ba ka so, amma sai a ce dan me? Saboda ai kai kana nuna kai kenan wato na ƙwarai ne, su ne na banza. To ai hakan ne, su ne ba na kirkin ba. To su ba su yarda a zamo su kaɗai ne wanda yake ba na kirkin ba. Dole kai ma wanda kake so ka kwatanta sai an yi maka. In ba haka ba, wallahi sai ka bar wajen. Wannan al'ada ce sananniya, ka tambayi dukkan ma'aikata. Duk inda ake aiki kace kai a'a za ka yi gaskiya, to lalle za a riƙa jin haushinka, kuma sai an nemi yadda za a yi a yi maka makirci dan a cutar da kai kawai saboda me. Amma in kana bin sa dama mabarnaci ne irin shi kenan, to sai a zauna lafiya, ai dama tare ake. To wannan al'adar mutanen da suke marasa kirki kenan, ƙoƙarin cewa lalle yadda suke mabarnata ma wanda suke ba kan hanya ta daidai ba, kowa ma suke so ya zama haka. Kuma a bisa tilas, a bisa tilas, cewa kai wani lokaci ma ba cewa kake so su daina ba, a ka ƙyale su ka sa musu ido, amma dan me kai ba za ka yi ba? To haka mabarnata suke cewa a dawo akan abu irin hanyar da suke kai, abu irin hanyar da suke kai. Shine ma'ana ta'udunna a nan. Ada a nan yana nufin sara, ku zamo irin mu, ma'ana ku daina abin da kuke kai na imani da tauhidi da shari'a, ku dawo ku ci gaba da shirka da barna irin yadda suke kai, haka suke kiransu. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana hukuncin da zai yanke akan irin waɗannan mabarnata. Fa'auha ilaihim, ai sai Allah yayi wahayi zuwa ga manzanninsa cewa fa'auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimina, za mu halakar da azzalimai. Ma'ana waɗannan waɗanda suke cewa za su fidda ku daga garin da kuke, to za mu halakar da su, mu tafiyar da su, mu ba ku mallakar garin baki ɗaya. Yace wala nuskinannakumul arda min ba'di, wannan ƙasar da suke takama cewa ta su ce garin su ne, to za mu gadar muku da wannan ƙasar, su kuma za mu tafiyar da su tunda ba za su daina barna ba.
Za mu halakar da su, mu tafiyar da su, sannan kuma mu gadar muku da ƙasar kuma din dan mu game linanzura kaifa ta'malun, kuma mu ga yaya za ku aikata. Kuma din jarraba ce, in an sun tafi din an ba ku ƙasar kun zama shugabanni, to sai mu gwada mu ga ku kuma yaya za ku gudanar da al'amarin ƙasar. Wala nuskinannakum al-arda min ba'dihim, za mu gadar muku da ƙasar bayan shuɗewar su, mun tafiyar da su, mun halakar da su, kamar yadda Allah ya ce walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansuruna. Ko mun daɗewa Allah ya alƙawari, ya hukunta cewa manzanninsa su ne masu nasara, wa inna jundana lahumul ghalibun. Kuma wato jama'ar Allah tawagarsa su ne masu galaba. Allah ya yi alƙawari, kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya rubuta cewa lalle shine mai galaba. Duk da yadda azzalimai suke nuna suke ganin suna da ƙarfi, suke da cewa da sauransu, to Allah ta'ala ya hukunta akwai lokacin da zai tafiyar da su, ya gadar da ƙasar ga masu imani, ya gadar da ƙasar ga masu imani. Su ma ɗin jarraba ce gare su, su kuma a gaya za su aikata, a gaya za su yi irin na waɗancan. Don al'amari ne da yake ɗan adam ɗabi'arsa in ya samu matsayi, ya samu girma, ya samu mulki, to kuma sai ɗabi'ar ta canza. Wataƙila da yana mutumin kirki, daga baya in ya ga yanzu yana da iko kuma sai kaga ɗabi'ar ta wannan abin nan ta motsa. To kaga kenan jarabawa ce, yanda waɗancan suka tafi, kai zaka bi hanya ta daidai ko zaka bi irin abin da suke kai. Saboda haka Allah ta'ala ce zalika, wannan tafiyar da azzaliman da zai yi, ya gadar da ƙasar ga masu imani, liman khafa maqami, zai yi haka ne ga wanda ya ji tsoron tsayawa gaba gare shi. Ai khafa maqam al-maqam bayna yaday Allah ta'ala yawm al-qiyama, ya ji tsoron tsayuwarsa a gaban Allah a gobe alkiyama. Ma'ana wannan halakar da azzalimai da Allah ya ce zai yi, sannan kuma ya gadar da ƙasar ga masu imani, to wannan zai faru ne ga waɗanda wato suke tsoron tsayuwa gaba ga Allah, ma'ana suka yadda su tsaya akan hanya ta daidai. Domin ko da waɗannan in aka gadar musu da ƙasar suka yi barna, su ma hakan dai Allah zai tafiyar da su. Amma in suka ji tsoron tsayuwarsu a gaban Allah suka yi abin da yake na ƙwarai, to kuma Allah ta'ala zai ƙara wato ni'imta su da su da zuriyar su ci gaba da mallakar ƙasar, zama su ne jagorori. Haka Allah ya alƙawari. Shine faɗin Allah ta'ala, fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, ya ce fa innal jahima hiya al-ma'wa. Sai ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa. Kenan abin da ake nufi tsoron tsayuwa gaban Ubangiji shine ka gyara zuciyarka, ka hana ta alhawa, sabon Allah da bin abin da yake ba daidai ba. In kai haka to Allah ta'ala ya ce fa innal jannata hiya al-ma'wa, zai gadar maka da ƙasa, sannan aljanna a gobe alkiyama ta zama ita ce makomarka. Kuma haka Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih jannatani, wanda yaji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa. Kaga amsa ita ce a waccan ayar, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa ko ransa aikata san zuciya, to Allah zai gadar masa da aljanna, bal ma ya ce jannatani, aljanna wato guda biyu. Saboda haka Allah ta'ala kamar yadda ya faɗa a waccan ayar da muka karanta a baya a wannan sura mai albarka, yana gadar da ƙasa ne ga waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, suka yi aiki na ƙwarai. Ma'ana in Allah ya wa bayi ni'ima suka riƙe ni'imar, sai Allah ya ci gaba da wato ni'imta su. In kuma suka juya baya, sai Allah ya tafiyar da su kamar yadda ya tafiyar da waɗanda suka gabace su. Zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id, kuma ga wanda ya ji tsoron wato azabar Allah na narko da Allah yake gargaɗi cewa duk wanda ya saba masa zai yi masa azaba. Wanda ya ji tsoron wannan tsayuwarsa a gaban Allah da kuma azabar da zai fada in bai bi Allah ba, to ga abin da Allah ya masa alkawari shine zai gadar masa da ƙasa, ya tafiyar da waɗannan masu barna, shi ya gadar masa da ƙasa. Allah ta'ala ya ce wastaftahu.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن عذاب غليظ.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayani game da wato manzannin da suka wato kira mutanensu zuwa ga shari'a, suka yi musu tawaye. Wastaftahu, ma'ana istaftahu, ma'ana suka nemi nasara a wajen Allah, suka nemi Allah ya kawo musu ɗauki. Istansarat ar-rusul Allah ta'ala, suka nemi taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala akan waɗannan al'ummar da suka bijire, suka ki imani. Wastaftahu, malamai suka ce wannan wastaftahu, idan ka jingina wa manzannin kace suka nemi buɗi ko kuma nasara daga Allah, taimako daga Allah, yana nufin akan abin da su waɗancan mutanen suka yi na tawaye da kuma ƙoƙarin cutar da su da suka ce lanukhrijannakum min ardina aw lata'udunna fi millatina. Wato suna so su tilasta musu da ƙarfi cewa ko dai ma'ana su fidda su daga ƙasar. Kaga fitarwa da ƙasar shi ma ai wato cutarwa ce. Ko kuma a'a, su tilasta musu su aikata shirka, wanda wannan kuma shine ma babbar illar ko babbar cutarwa. To saboda haka suka nemi taimakon Allah akan waɗannan mutane. Ai istaftahatu rusul ala umamiha, sun nemi taimakon Allah cewa ya taimake su, ya ba su nasara akan waɗannan azzalumai. Kuma dama Allah ya alƙawari, domin Allah ya ce fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah dama yi musu wahayi cewa in dai ba su imani ba, suka ci gaba da zalunci, za mu halakar da su. Saboda haka manzannin suka nemi taimakon Allah akan waɗannan mutane. Wasu malamai suka ce a'a, wasaftahat a nan ana nufin su mutanen ne, wannan azzaliman suke neman wai buɗi daga Allah tsakaninsu da mutane da manzannin, cewa in gaske ne to Allah muna roƙo ka yi hukunci, ka raba mu gani, ka yi hukunci dan mu ga gaskiyar su. Ma'ana istaftahat, sun nemi buɗe a wajen Allah, buɗe ma'ana sun nemi Allah ya yanke musu wannan husumar. Shine faɗin Allah, Allahumma in wa qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama' aw itina bi azabin alim. Shine istiftah. Ko masu wa'azi ba za ku daina ba, kun ce wai akwai azaba ba, to ya Allah muna neman kai kawo kawai wato yanke hukunci tsakaninmu da manzannin nan in gaske ne. In kana hadha huwa al-haqq min indik, in wannan manzannin kai ka aiko da su, to fa amtir alaina hijaratan min as-sama, yi mana ruwan duwatsu daga sama, shikenan ma a huta. Kaga sun nemi cewa a yanke hukunci kawai su mutanen. A waitina bi azabin alim, ko azabar da suke cewa akwai ta mai tsanani mai radadi, a kawo mana ita mu gani, shikenan sai ya zamo kaga shikenan mun yarda kenan gaskiya ne. To shine wastaftahu, inji wasu malamai suka ce ko dai manzannin ne suka nemi buɗe a wajen Allah, Allah ya kawo musu ɗauki akan waɗannan azzaliman. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce in tastaftihu faqad ja'akumul fath, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman Allah ta'ala ya kawo masa ɗauki akan waɗannan mushrikai na Makka. Ma'ana ana nufin alhukum baina alkhasmain, a yanke hukunci tsakanin masu husuma guda biyu. Saboda haka suke neman Allah ya kawo masa ɗauki, ko kuma manzannin suke cewa in gaske ne abin da kuke faɗa, to Allah ɗin yanke hukunci mu gani, muna neman buɗe daga wajen Allah yanke hukunci. Ma'ana shikenan a yi hukuncin da ake kuke faɗa ɗin dan magana ta wuce. Sai Allah ta'ala ce wa khaba kullu jabbarin anid. Lalle ko dai in manzannin ne suka nemi buɗi, to kaga in sun roki Allah, Allah yana amsa wato roƙon manzanninsa, zai kawo musu ɗauki cikin gaggawa. Me zai faru? Shine wa khaba kullu jabbarin anid, ma'ana dukkan wani jabberi mutakabbiri mai girman kai, anidi wanda yake mai karkacewa ga barin gaskiya, to khaba ya tabe ya asara. In har bai yi imani ba, har manzannin ko manzan da ya zo ya daga hannu ya ce ya Allah ka yanke hukunci tsakanina da waɗannan mutane, to ai wa khaba kullu jabbarin anid. Daga nan dukkan wani jabberi, ma'ana wanda yake mai girman kai, wanda ya karkace ga barin gaskiya, to ai ya tabi yayi asara. Khaba ma'ana hukuncin da Allah zai masa hukunci ne na take, Allah zai yanke hukunci ya aiko da azaba ta tafiyar da waɗannan ainihin wato azzalima. Idan Allah ya yanke hukunci me zai faru? Min wara'ihi jahannam. Abinda zai kasance gaba gare shi in Allah ya halakar da su shine wutar jahannama. Abinda zai biyo baya idan Allah manzannin suka yi addu'a, Allah ya aiko da azaba ya halakar da waɗannan mutane, ina za su je? Wara nan yana nufi amam ne, gaba gare su, abin da za su riska a gaba gare su shine wutar jahannama. Tunda sun ki imani, ma'ana har ma suna ƙoƙarin su halakar da manzannin, to Allah zai aiko da azabar da za ta tafiyar da su. In ko aka saukar da azaba, to min wara'ihim jahannam Wato abin da yake gaba gare su shine wutar jahannama tana jiran su, shine makomarsu, shine makomarsu. Mana tun daga barzahu kenan har kuma a tashi alkiyama. Tunda Allah ya halakar da su, za su rayu a cikin barzahu, wato wanda yake tsakanin duniya da lahira, kuma suna cikin azabar Allah, suna cikin wuta. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Ma'ana in an halakar da su yanzu haka suna cikin hukuma da azabar Allah na wuta kafin ma a tashi alkiyama. To saboda haka min wara'ihim jahannam, gaba gare su in an halakar da su shine fadawa cikin wutar jahannama. Wa yusqa min ma'in sadid, wutar da take da azabar da in wato kishi yayi kishi suna gidan wuta, in wuta suka nemi ruwa to za a shayar da su ne min ma'in, daga wani ruwa sadidin na ainihin mugunya wadda take kwaranya daga azabar da ake wa 'yan wuta, jikinsu yana wato narkewa, yana yin wato kamar mugunya, to shine za a shayar da su. Shine azabar daga cikin azabar da za a yi musu ake bayani. In an jefa su a gidan wuta, to wai suka min ma'in sadidin, za a shayar da su ne daga wani ruwa na mugunyar 'yan wuta, ya tajarra'uhu, saboda matuƙar kishi, duk abin da suka samu za su kai bakin su, saboda ai kishin ya wuce duk yadda ake tsammani. Suna ƙoƙarin ya tajarra'uhu, ma'ana su kwankwaɗi wannan ruwan. Tajarru' ma'ana suna ƙoƙarin kwankwada. Wala yakadu yusighuhu, amma ba zai wuce makoshi ba, saboda ai ba ruwa ba ne irin wanda ake sha ya kashe kishi, a'a ruwa ne na azabar Allah, wato ruwa ne wanda yake na azaba, wanda in sun sha sai ya narkar da dukkan kayan cikin su saboda azabar kona. Ya tajarra'uhu wala yakadu yusighuhu, yana ƙoƙarin kwankwada amma ba zai yiwu ya wuce, la yuqarib an yusighahu wa yabtali'u, ma'ana ba zai iya kwankwada ya haɗiye ba, ba zai iya kwankwada ya haɗiye ba, kamar yadda Allah ya ce wasu ma'an hamiman faqatta'a am'ahum. A wata ayar ya ce in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, ya ce bi'sa sharab wa sa'at. Wato ruwan da za su nemi cewa a shayar da su din, in ma suka aka ba su, suna kaiwa kafin ya kai ga bakin su ma ya kwaran yadda naman fuskokin su. Yughathu bima'in kalmuhli, kamar wato narkakkiyar dalma, yashwil wujuh, yana ƙona, saboda ƙunarsa ta wuce yadda za su iya kaiwa baki, suna raba wa fuskar su ma duk naman fuskar sai ya zagwanye ya zube saboda azaba. Tur da wannan abin sha, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah yana ba da labarin irin azabar da za a yi ga waɗannan mutane. Duk wannan ayar gargaɗi ne gare su, cewa in an jefa su a gidan wuta ga kuma irin abin da zai sami su na azaba, cewa za a jarrabe su da kishi mai tsanani, kuma in sun nemi abin sha abin da za a ba su shine wato wannan ma sadid din, ruwa na mugunya ta 'yan wuta. Suna ƙoƙarin duk da kasancewar wannan, ka duba dai ai ba ruwa ba ne, amma za su yi ƙoƙari saboda kishi lalle su kai bakin su, kuma ba zai je zuwa ga bakin ba, dan ba za su iya kwankwada ba. Ya tajarra'uhu wala yakadu yusibuhu, yana ƙoƙarin kwankwada amma ba zai wuce makoshinsa ba. Wa yatihi al-mautu min kulli makan, kuma mutuwa za ta zo masa ta kowane wato ɓangare, ta kowace fuska, ta dama da hagu, gaba da baya, sama da ƙasa, ta ko'ina mutuwa tana zuwa masa saboda azabar da ake wa 'yan wuta. Wa ma huwa bimayyitin, amma ba zai mutu ba. Kowace azaba ta kai ga mutum ya mutu in an ɗanɗana masa ita, tunda azabar ba ɗaya bace, nau'i nau'i ne na azaba. Kowane daga cikin azabar da za a ɗanɗana wa 'yan wuta, kowace daga azabar ta kai ga inda a duniya ne aka yi wa mutum wannan ya mutu, inda akwai mutuwa kenan. Amma a lahira ita ma mutuwar an rigaya an yanka ta, babu ita. Saboda haka wa yatihi al-maut min kulli makan, mana asbabul maut, sabubban mutuwar za su zo ta ko'ina, tunda azabar kowace ta kai ga ta kashe shi wannan wanda ake wa azabar. Amma wa ma huwa bimayyitin, ba zai mutu ba, dan Allah ta'ala ya ɗauke kuma hukuncin mutuwa, babu ita. Za a ce ya ahlul jannati khuludun bila maut, haka za a ce ya ahlan nari khuludun bila maut. Yan aljanna in sun shiga, a ce to daga cikin abin da yake mafi daɗi a gidan aljanna, mafi daɗi wanda yafi komai daɗi shine wannan labarin, a ce in kun shiga ba mutuwa ba fita. To ai daga nan ka san cewa hankalinka ya kwanta. Sabanin yanzu a duniya duk abin da zaka samu na jin daɗi, kana cikin jin daɗi, kana in kai haka ka tuno mutuwa, sai kuma ina sai ga duk abin ya ɓaci, ina yanzu gobe fa za a tafi abu wannan. To haka Allah ya hukunta. To wannan kaga a duniya duk daɗin da zaka samu Suna ne kawai daɗi, amma ina daɗi? In dai ka tuna gobe kana can cikin ƙasa an binne ka, to kuma ina daɗi? Me amfanin daɗin? Ai ba wani daɗi ba ne. Shi wannan tunanin kaɗai ya cire daɗin abin da yake ana ganin akwai daɗi. Yasa masu masoya duniya ba sa son su ji an ambaci mai mutuwa, ba sa son sunanta. Wanda sun tuna ta sai su ta zamo musu kamar wato wani mashi ne da za a soka a zuciyar mutum. Duk wanda yake cikin san duniya da ta'allaka da ita, ba abin da yake ƙerin mutuwa, saboda ya san duk abin da za a yi ƙarshen ta dai za a waye gari babu shi, kuma wannan shine ƙarshen koma menene. To saboda haka 'yan aljanna mafi girman ni'imar da za su kasance ko abin da za su ji daɗi in sun ji shine a gaya musu cewa in sun shiga aljanna ba mutuwa, khulud, kuma za a dawwama ba ranar fita. Ai shikenan, wannan kadai ya ishe kwanciyar hankali. Wannan kwanciyar hankalin ya ishe ka duk wata ni'ima. Ko ba komai ma aka ce ba mutuwa kuma ga kwanciyar hankali, to ai shikenan ka samu abin da kake so. To amma 'yan wuta ba, mafi girman musibar da wata fi komai azaba da rashin jin daɗi, ba wai a ce ku shiga wuta ko ga wuta ko a'a, a ce ba mutuwa a gidan wuta kuma za a dawwama. Ai ba abin da ya fi wannan musiba. A ce mutum yana wannan gidan dindindin ba fita har fil azal misali ba fita, ai kaga ba abin da ya fi wannan musiba. To saboda haka za a ce da ƴan wuta, ma'ana Allah yake ba da labarin azabar da za a musu, wa yatihi al-mautu min kulli makan. Duk wani dalili da zai sa a mutu akwai shi a gidan wuta. Amma wa ma huwa bimayyit, dan wuta ba zai mutu ba, dan Allah ya ce la yamutu biha wala yahya, ba zai mutu ba dan ba mutuwar. Ita kuma rayuwa, ai babu rayuwa a wannan musibar da ake ciki ta azabar wutar jahannam. Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa wa yatihi al-mautu min kulli makan, qala anwa'ul azab alladhi yu'adhibuhu Allah biha yawm al-qiyamati fi nari jahannam. Ana nufin nau'i nau'i na azaba, domin a ranar lahira ba azaba ɗaya za a yi ga ƴan wuta ba, ba azaba ɗaya ba ne, a'a nau'i nau'i ne na azaba. Kowane walaysa minha nau'un, babu wani nau'i na azaba illa al-mautu yatihi minhu law kana yamutu. Da mutuwa sai ta zakke wa dan wuta, da akwai mutuwar. Kowane jinsi na azaba da za a yi wa dan wuta sai ya mutu. To amma walakin la yamut, babu mutuwa. Allah ya ainihin ita kanta mutuwar an tafiyar da ita. La yuqda alaihim fayamutu, ba za a yi musu hukuncin mutuwa ba dan babu ita. Wala yukhaffafu anhum min azabiha, sai ya ce kazalika najzi kull kafurin. Haka za a danda dukkan mai kafirci, mai yawan kafirci, wanda yake imani, yake aikata abin da yake na ƙwarai, to ga irin abin da zai same shi, a jefa shi a gidan wuta. Allah ya tsare mu. Wutar da la yuqda alaihim fa yamutu, babu hukuncin mutuwa a cikin ta, don babu mutuwar asalan, ita ma kanta an yanka ta. Sannan kuma wala yukhaffafu anhum min azabiha, suna neman ma a dan ba su ko da kiftawar ido ne na hutu daga azabar, babu wannan ko kiftawar ido. Azaba ce babu daga kafa, ba kiftawa ta hutu a gidan wuta. Allah ka tsare mu. Allah ya ce kadhalika najzi kullu kafurin, kamar haka muke sakayya ga dukkan mai yawan kafirci wanda yake imani yake bin Allah, to wannan ne makomarsa. Allah ya tsare mu. Wa min wara'ihi azabun ghaliz, sannan Allah ya ce gaba gare shi kuma akwai azaba mai girma, yani azabun shadid, yana da azaba wacce take mai tsananin wato girma da kuma uquba wacce take ta wuta jahannama, wadda aka sanya shi a ciki to lalle zai dandana azaba mafi tsanani da kuma girma. Kamar yadda Allah ya ce wa ashabu shimali ma ashabu shimal, sai ce fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Azaba ce wato ba kakkautawa, ba kakkautawa, sannan kuma babu wato hutu a cikin da shine la baridin wala karim, ba wani hutun da zai samu dan wuta ko kuma ya samu karamci a gidan wuta. A azaba ce ta dindindin, Allah ya tsare mu. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci irin azabar da za a yi ga 'yan wuta, ya wato yi nuni zuwa ga wani shashe na wannan azaba, sai kuma ya ambaci irin aikin da za su je da shi lahira cewa ba zai karɓa ba inda ba su yi imani a duniya sun yi aiki na Garba. Ma'ana akwai waɗanda za su cewa a duniya ba su yi imani da Allah ba, amma suna wasu ayyuka irin ayyukan da suke tsammanin a gobe kiyama ɗin ko zai musu amfani, ko zai musu amfani. Shine Allah yake ba da labarin cewa a wannan ranar in dai ba su yi imani a duniya sun ba hanyar manzanni ba, sun yi abin da Allah ya ce a yi na aiki na gari ba, sun nisanci sabo ba, to duk abin da suka yi ma ba zai amfanar da su a lahirar ba, ko da sun yi wani abin kirki. Domin kafirai wani lokaci sukan yi dan wani abu wanda yake abu ne wanda yake na kirki, Tsammanin su wannan zai sa su samu ragin hukuma a wutar jahannam. Allah ya ce a'a, ba za a rage musu wannan azabar ba. Ko da a duniya sun yi wani abin da yake suna ganin abu ne na alheri, Allah ba zai karɓa ba asalin, bare ma ya zamo sababi na rage musu azaba ko kuma sassauta musu. Shine faɗin Allah ta'ala, masalul ladina kafaru.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Allah ta'ala ce masalul ladina kafaru, misalin waɗanda suka kafircewa Allah, suka aikata shirka da sabo, a'maluhum karamadin, su mushrikai a ranar alkiyama aikin da suka je da shi kiyama din Allah zai mai da shi karamadin, kamar toka, ishtaddat bihi riyah, wacce iska ta kada ta, ma'ana ta tunkuɗe ta, fi yawmin asifin, a ranar da ake iska mai wato abin nan mai guguwa, a ce ga iska nan mai tsanani mai guguwa ta bi ta kan wata toka, kaga za ta kaɗe wannan tokar ta watse ta. To kamar haka ne aikin kafirai, Allah ta'ala ba zai saka musu ba ko da sun yi wani abu abin da ake ganin na kirki ne ko suke ganin na kirki. Domin kafirai wani lokaci sukan yi ayyuka wanda yake ba su imani da Allah ba, amma suna yin ayyuka wanda yake na wato alheri, suna ciyarwa, suna taimakawa gajiyayyu, suna warkar da mara lafiya misali su bashi magani da irin waɗannan ayyuka, saukar baki, kyautatawa wanda yake cikin kunci da irin waɗannan ayyuka. To waɗannan ayyukan Allah yana ba da labari cewa in sun je kiyama da waɗannan fa Allah ba zai karɓa ba, in dai ba su yi imani ba, sun bauta wa Allah shi kaɗai, in dai ba su yi imani ba to aikin su bai da wani amfani, ba zai musu amfani ba a gidan wuta, bare ya zamo dalili na sassauta musu wannan hukuma din. A'a, dama asali aikin Allah ya rushe shi, bai karɓa ba. Sai ya buga misali cewa wannan aikin karamadin daidai yake da wata wato toka, ya ce ishtattat bihi rih, ay dharat, wato ta kade iska ta kade wannan tokar, fi yawmin asifin, ai a ranar da ake da guguwa da iska mai tsanani, za a waye gari wannan aikin ya zama mai babu shi, la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Saboda haka ba za su iya samun wani amfani ba na abin da suka tsorurta suka aikata a duniya. Allah ba zai karɓa ba, bare ma har ya musu amfani a gobe alkiyama. Ay la yaqdiruna yawm alqiyamati ala lintifa'i bi shay'in mimma fa'aluhu fi dunya min af'al alkhair. A ranar alkiyama ba za su iya amfana da wani abu na abin da suka yi a duniya na alheri ba, tunda dai ba su imani da Allah ba. Domin imani shine ginshiki na karɓa ayyuka, shine asas da in babu shi to aiki ma ba zai Allah ba zai karɓe shi. Sai mutum ya yi imani da Allah, ya yarda Allah makaɗaici shine kaɗai wanda yake ar-rabbu, mahalicci, wanda yake riƙe da al'amuran bayi yake gudanarwa, mai rayawa, mai kashewa, mai azurtawa, mai talautawa. Ya yarda da cewa kuma Allah shine al-ilahul haq, abin bauta na gaskiya. Ya bauta wa Allah shi kaɗai, bai jingina masa kishiyoyi ba, bai yi shirka ba. To in yayi wannan, to shine in yaje da aiki Allah zai yi masa sakayya. Shi yasa ayoyin Qur'ani ko ina zaka ji ana innal ladina amanu, sai a ce wa amilus salihati, suka yi imani suka yi aiki nagari, to Allah ta'ala sai ya karɓa kuma ya musu sakayya. Kanat lahum jannatul firdaus nuzula, innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum arrahmanu wudda, innal ladina amanu ko illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Kaga kenan ladan ana bayarwa ne ga wanda ya imani sannan yayi aiki nagari. Amma aiki na ƙwarai in ba imani Allah ba zai karɓa ba, Allah ba zai karɓa dukkan aikin ko Allah baya so. Sai an yi imani kafin Allah ya yi sakayya akai. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ma'ana ba za su samu amfani na abin da suka yi a duniya ba, ko da sun yi wani aiki na gari kuwa Allah ba zai karɓa ba, domin Allah ya ture wannan aikin. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya maida aikin kamar wato kura ce da iska ta kade, bai da wani amfani. Allah ta'ala ya ce zalika, misalin wannan da ake buga na aikin waɗancan kafirai da suka yi, wanda Allah ya ce ba zai karɓa ba kuma ba zai amfane su ba a ranar alkiyama, huwa dhalalul ba'id, shine bata wanda yake manesanci. Ma'abocin wannan yana kan bata wanda yake manesanci. Ma'ana mutum ya ƙi imani kuma ya yi ta yin abubuwa na alheri yana tunanin alherin zai masa amfani, to wannan bata ne wanda yake manesanci, bata ne Wanda yake manesanci, sahibuhu an tariqil haqqi was sawabi bi marahil, wanda yake da wannan tunanin to ya bar hanya ta daidai, ya ma yi nesa da hanyar daidai. Yanzu akwai mutanen da suke za ka ga suna ta ƙoƙari, suna abubuwan alheri, suna gwagwarmaya, suna kaza, suna kaza, amma ba su da imani, ba su yarda da Allah shi kadai ba, suna yin shirka. To duk wannan aikin da suke na taimakon mutane da wannan wane ne, duk ba zai musu amfani ba, duk ba zai musu amfani ba. Kuma tunanin da suke da shi na cewa aikin kirki suke, suna fata su samu sakayya a gobe kiyama, to tunani ne wanda yake yayi nesa da daidai. Shine zalika huwa dhalalul ba'id. Wannan tunanin na cewa ba a yi imani ba kuma ana aiki na ƙwarai ana tsammanin zai yi amfani, to wannan tunani ne wanda yake manesanci, bata ce manesanciyar bata. Ya zo a cikin hadisin Ummul Mu'minin Aisha, Allah ya kara mata yadda, kamar yadda yake cikin hadisi ingantacce, take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, akwai wani Ibnu Jud'an wanda yake a lokacin jahiliya mutum ne wato mai yawan alheri, mai yawan tarbar baki, yana sauke baki, yana yin alheri, yana taimakawa. Sai na Aisha take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace ya Rasulullah, inna ibn Jud'an kana fil jahiliyyati yasilu wa yut'imu al masakin. Ibn Jud'an kafin musulunci mutumin kirki ne, yana sada zumunci, yana taimakon talakawa, yana kaza, yana kaza. Hal zalika nafi'u? Yanzu an je lahira zai masa amfani? Sai manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, la yanfa'uhu, ba zai yi masa amfani ba. Li'annahu lam yaqul yawman, bai taba cewa ba kafin ya mutu, rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ya Allah ka yafe mun kuskure na a ranar alkiyama. Bai taba faɗan haka ba, bai ma yadda wata kila akwai kiyamar ba. Kawai shi yana yi ne dan me? Dan a yabe shi, dan yana ya yadda a fitra, a ɗabi'ar mutum, ai waɗannan ayyuka ne na alheri. Ko da addini bai ce ka sada zumunci ba, ai ko ya dace ka sada zumunci. Domin ma'anar zumunci shine wanda suka haife ka, iyayenka, ai ko sun ma alheri, suka haife ka, suka kula da kai har ka zama mutum. Kaga lalle sun maka abin da yake ya cancanci kai musu mai ka kyautata musu, da kuma ƴan uwansu. Sannan wanda aka haife ku tare, ƴan uwanka na jini, lalle sun cancanci ka wato ba su kulawa, saboda me? Su ne naka ai, tunda tsatsan ku ɗaya ne. A ɗabi'a ma fitra ya kamata a ce akwai kulawa da zumunci. Abu ne wanda hankali mai lafiya ya yarda cewa daidai ne. Taimakawa talakawa, taimakon wanda yake yana cikin halin kunci, abu ne wanda a ɗabi'a ta ɗan adam ka san abu ne mai kyau, ka fitar da mutum daga cikin kunci zuwa ga hali na farin ciki da kuma hali na wato zaman lafiya. Wannan duk abu ne wanda fitra ta yarda da shi. To yana yin haka ne kawai a bisa cewa abu ne mai kyau, amma ba dan yayi yana neman sakayya a wajen Allah ba. Shi yasa in zaka yi aiki na gari, to zaka yi kana halarto cewa kayi ne dan Allah ya maka mai sakayya. Kai ka nemi rabo a wajen Allah cikin abin da yake na abin nan. Shi yasa da ya ambace manzanni da abin da suke aikatawa, sai ya ce yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'ina. Da ya ambaci irin ayyukan da suke na alheri, sai ya ce kuma suna roƙon mu, suna kwaɗayin abin da yake wajen mu, suna tsoron azabar. Saboda haka zaka bauta Allah kana mai fatan sakayya a wajen Allah, dan shi alƙawari wanda ya alheri zai saka masa. Sai ka yi shine raja'i, ka yi fatan ka samu sakayyar aikin ka na alheri, ka roki Allah ya karɓan maka aiki, yi ma sakayya. Sannan kuma kana roƙon cewa Allah ya tsare ka daga mai fadawa cikin abin da zai zamo sanadi da kuma dalilin fadawa cikin azabar Allah. To saboda haka shi yana yi ne ba dan wannan ba, a'a, yana yi kawai dan al'ada cewa abu ne mai kyau, ko kuma yana ganin yana son yabo. Saboda haka manzo Allah ya ce ba zai amfani shi ba dan bai nemi abin da sakayya ba a wajen Allah. Saboda haka an tashi alkiyama bai da wannan duk abin da yayi na kirkin nan, bai da rabo a wajen Allah. Saboda bai imani ba, bai imani ba. Imani shine sharadi na karɓa ayyuka. Sai mutum ya inganta imani, sannan kuma in yi aiki na gari sai Allah ya karɓa. Aya ta gaba ta 20, Allah ta'ala yana bayani, alam tara anna Allah khalaqa samawati wal arda bil haqqi. Za mu tsaya akan wannan aya ta 19 da kuma ta 20. Insha Allah ta'ala gobe sai mu dora inda muka kwana. Abinda muka karanta daidai, Allah ta'ala ya ba mu fahimta da kuma tawfiki na aiki da shi, kuma kurakuran mu Allah ya yafe mana, Allah ya karɓar mana ayyuka. Allah ta'ala ya ba mu dacewa wannan wata mai albarka na Ramadan wajen yin aiki na alheri da kuma nisantar abin da Allah baya so. Kuma abin da muka yi na alheri Allah ya karɓar mana. A dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya amsa ya biya mana. Dukkan abin da muke tsoro Allah ya tsare mu. Kasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya amintar da mu. Duk wata fitina Allah ya yi mana.
Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.